Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 35, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wajejen ƙarfe 9:30 ne Afzal ya tashi daga bacci bayan ya yi wanka ya sanya shirt ɗin shi. Ya fito inda ya tarar da Safiya na goge-goge. Cikinsu duka ba wanda ya san da tafiyar Amal, banda mai gadi da direba. A cewar Safiya har Amal ta ƙirga wa Afzal halin da ake ciki ne, don haka ta yi saranda ta tsaya cak. Tana jira ta ji saukan mari da duka a jikinta, sai ta ji ya tambaye ta ba gaisuwa ne? Yi haƙuri, ina kwana uncle, wallahi hankalina ya tafi wani gun ne, ta gaishe da shi. Lafiya ya amsa, ki soya min ƙwai guda uku. Ta ce to bari na kammala aikin nan. Maimakon ya wuce ɗakinsa ne ya yi tunanin leƙa na Amal, inda ya tarar da ɗakin babu kowa a ciki. Shiga ya zauna yana jiran fitowarta, don a tunaninsa gaba ɗaya ta shiga bayi yin wanka ne, sam bai kawo a ransa wai har Amal ta tafi ba. A cewansa tunda bata tafi jiya ba, to ta fasa tafiya ne. Kuma shi duka tunaninsa kayayyakinta da ta tattare daga ɗakin, yana tunanin wani ɗakin gaba ɗaya ta dawo ta yi zamanta. Sai dai da ya duba gaban dressing mirror ne ya tarar da shi empty, ko Vaseline babu. Turƙa shi ba shiri ya miƙe, ya knocking bisa ƙofar bayin. Jin shiru sai ya buɗe ya leƙa ciki, inda ya tarar da bayin empty. A guje ya fito yana tambayar Safiya ko ina Amal ta je, sai dai kamar yadda bai da masaniya akan tafiyarta ita ma haka. Waje ya fita yana tambayar mai gadi ko ya ga fitan Amal. Tabbas na ga fitar ta ranka ya daɗe, ni ma na buɗe mata ƙofar. Ina ta je? Ita kaɗanta ta fita ko kuwa da akwati? Akwati har biyu ma ta ɗauka. Me yasa baka hana ta fita ba ko kuma ka kira ni ka gaya min? Shin baka san aikinka ba ne? Tsaki ya kawai ya dawo ciki. Ya ɗaga wayansa har ya danna kan contact na Amal don kiranta, sai kuma ya fasa ya yi sauri ya katse. Wato shi bai yi zuciya ba ya ce ya sake ta. Ya sake ta ba, kuma bai ce ta tafi gida ba, ita ce take da zuciya yin hakan. Ita ga ta tana da gun zuwa wato, da kyau, ta je duk inda za ta je ma kawai ya ajiye wayar. Wajejen 10:30 ne Amal ta tashi, inda ta fara duban wayanta. Sai dai da mamaki ta ga ko message Afzal bai tura mata ba, balle ya kira ta. Lallai yau ta gane waye Afzal, wannan wulaƙancin da me ya kama. A ce yana kallon ta tana shirya kayayyakinta, amma ko ya yi mata magana balle ya yi tunanin hana ta. Yanzu kuma da ya tashi ya ga bata gidan, me ya kamata ya yi? Lallai yau ta san inda ya ajiye ta. Yau ta san matsayinta a zuciyarsa, yau ta tabbatar da yaya baya son ta. Masa mai kyau Fafi ya aika aka siyo mata, ta karya da shi, ta sha magungunanta, sannan Mami ta shigo suka gaisa. Ba ki da lafiya ne? Mami ta tambaye ta tana bin magungunan da ke gabanta da kallo. Eh Mami, ba na jin daɗi sosai. Allah sarki, Allah ya sauwaƙe. Amin ta faɗa. Ya baki ci masan ba sosai duka? Naki ne fa tun ɗazu muka karya mu. A'a Mami, na ƙoshi ne, dan na sai na ci anjima. Yanzu haka makaranta zan tafi, ina da test. To Allah ya ba da sa'a, Fafinki na buƙatar ganinki. Hijabinta ta sanya ta miƙe a sanyaye ta bi bayan Mami. Bayan sun ƙarasa ɗakin nashi ne suka nemi waje suka zauna. Gaisuwa suka fara yi, bayan nan Fafi yake tambayar ta me ke faruwa. Fafi, komai ma ya faru.
Ba abin da bai faru ba, ni kuma kar ku sake tura ni gidan yaya don Allah. Sai ta rushe da kuka. Subhanallah, ya isa haka kin ji, ba wanda ya ce zai sake mai da ke gidansa, faɗa min me ya faru. Nazifa ba kishiyar arziki ba ce, yadda na ɗauke ta da zuciya ɗaya ba haka ta ɗauke ni ba, ashe duk shiri ne kawai, ba har cikin zuciyarta take so na ba, san munafurci take yi min. Nan ta kwashe labarin duk yadda aka yi tun daga kan lokacin da Safiya ta fara zuba mata gishiri da barkono a cikin abinci, zuwa kan lokacin da Afzal ya fara shashshare ta, zuwa har lokacin da ta yi masa magana ya ce tana kiran waya tana baza sirrin gidanta a waje. Har zuwa lokacin da Safiya ta ce ta fara kawo maza gidan da kuma takardar nan da Afzal ya nuna mata. Ba ta ɓoye musu komai ba, illa labarin cikin da take ɗauke da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Fafi yake ta nanatawa, da mamaki a bayyane ƙarara a fuskar shi. Ita kan mami sai tafa hannu kawai take yi, don mamaki ko salatin ma ta kasa yi. Kika ce a idon shi kika tattare kayanki bai yi miki magana ba? Mami ta tambaya. Wallahi a idon shi mami, ta amsa tana share hawayenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta saka. Har yanzu kuma bai kira ki ba? Fafi ya tambaya. Eh, bai kira ni ba, kuma ni ma bai kira ni ba, ko ya kira ki Jamila? Sam ta amsa tana kaɗa kai. Tabbas Afzal zai yi nadama. Ashe har za a faɗa mishi magana a kanki ya hau ya zauna ba tare da ya tsananta bincike ba. Ashe har zai ga ayar tambaya a kan tarbiyyar da na baki a gidan nan baby. Haki yake tsammanin za ki ci masa amana saboda 'yar aikinki ta ce hakan. Ba zai tsaya ya tambaye ki ya yi bincike ba. Wallahi Afzal butulu ne cewan mami, ko a mafarki aka ce min zai yi haka wa baby ba zan taɓa yarda ba. Wannan sigar wulaƙancin da me ya kama? Ai ko a bishiya ya ɓallo ki bai kamata ya yi miki haka ba. Ni fa ba abin da ya fi ci min rai kamar yadda ya koro ki daga ɗakin sama. Wannan wane irin gori ne? Ta tambaya cike da tsiwa. Ya isa haka Jamila, ki kwantar da hankalinki. Uwata tashi ki je ki huta. Ai ba makaranta yau ko? Ta ce a ina da test yau. Kin yi karatu? Eh, jiya na yi. Yanzu ma na ɗan taɓa kafin lokaci ya yi. To uwata, Allah ya ba da sa'a kin ji? Ina son ki kwantar da hankalinki ki cire Afzal daga zuciyarki. Na sani abin da ya miki da zafi, amma haƙuri ya zama dole mamana. Dan shi ba za ki bari ki cutar da kanki ba. Insha Allahu shi yake tattare da asara ba ke ba. Gashi ai da kika ci gaba da haƙuri, kina kai kukanki wa Allah, Allah ya bayyano miki da komai. Kuma batun cewa za mu mayar da ke gidansa ƙarya ne, ba ki komawa har sai idan ke kika ce kina son hakan. Ko da kuwa ya zo bikonki ne baby, zan nuna masa cewa ba wanda ya kai ya wulaƙanta min ki. Muddin idan ina raye ki kwantar da hankalinki kin ji, ki ci gaba da karatu, Allah ya miki albarka. Amin Papi, na gode. Tashi mamana. Da haka ta miƙe ta fice zuwa ɗakinta ta ci gaba da karatu. Amma Afzal bai kyauta ba, cewan mami bayan ficewa Amal. Dama na sani wata ran sai ya goranta wa baby, shi yasa ban goyi bayan ka sanar da shi asalinta ba tun farko. A gaskiya ni ma Afzal ya bani kunya, yadda ba bincike ba komai yake hukunci. Ai wulaƙanci ne ba komai ba, kuma ka san me ya fi ɓata min rai? Yadda tana tattara kayayyakinta ma a gaban shi, amma ko ƙala bai ce mata ba, irin ba ta da gata. Irin ba ta da gata ko duk inda za ta je ma ta je za ta dawo da ƙafarta. Ya isa Jamila, ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba shi ba baby. Ato, don wannan rashin mutunci ne a fili saboda ba ta da uba yake ganin zai iya wulaƙanta ta, to wallahi ya yi ƙarya, baby na da gatanta. Ki saukar da muryarki kar baby ta ji ki, don Allah magana ya riga ya ƙare, muddin ba baby ba ce ta ce za ta koma gidan, to ba shi ba ita.
Ƙarfe 12 na yi ne ta shiga shiri, sallama ta yi wa mami sannan ta fice. Tana gama test nata suka yi sallama da mama. Dama yawancin ana samun NAPEP a wajen. A cikin makarantarsa sai yau kuma Allah ya babu, don haka ta taka ta fita wajen gate ta shiga nema. Ta zo tsallaken titi ne kawai kamar daga sama wani mota mai gudu ya ɗauke ta ya wuce, ko kewayowa bai yi ba. Nan mutane suka duƙufa suka yi kan Amal don tuni ta sume ma a wajen. Yayin da kanta yake ta zubar jini, mota aka shiga nema wanda zai yi gaggawan kai ta asibiti. Ana cikin haka sai ga wani babban mota da ya fito daga cikin makarantar, ya faka a daidai inda abin ya faru. Daga ciki babban mutum da aka je ya ce direbansa Iliya, sauka ka je ka taimaka musu, mu kai yarinyar asibiti. Nan da nan aka ɗauki sumammiyar jikin Amal, aka sa ta a cikin mota inda suka wuce asibiti da ita. Ƙofa ta rufe ta faɗa bayi a guje, sannan ta ɗaga wayan. Hello aunty, mission ɗinmu ya ƙare yau, burina ya cika. Na fidda Amal daga gidan Afzal. Maganar da nake miki yanzu har mutanen na sun buge ta. Insha Allahu sai cikin ya zube. Anti, me yasa kika sa aka buge ta? Kin fidda ta daga gidan nan bai ishe ki ba har sai kin sa an buge ta da mota? Sai da na ce miki fa ya isa haka, amma kika ƙi. Wallahi abin da muka yi wa anti ya yi yawa. Ni na yi nadamar fara aikin nan da ke. Me kike cewa Safiya? Bayan burin ya cika kike wannan banzan magana. Kin manta da maƙudan kuɗaɗen da ne miki alƙawari ne? Ban faɗa miki ba ne? Amma anti ai ta riga ta gane mu, ta gane muna aiki ne tare. Kaf abin da muka aikata ta ƙirga min jiya kafin ta bar gidan nan. Sai me? Tunda ta riga ta bar gidan ai shi kenan. Anti duk da haka da baki sa an buge ta ba, wallahi anti bata cancanci abubuwan da muka yi mata ba. Nazifa ta ce ki ji ni Safiya, wallahi idan kika kuskura kika ɓata min aiki na, sai na tabbatar da na lahira ya fi ki jin daɗi. Ta kashe wayar ma. Hello Safiya ta yi ta faɗi, tuni Safiya ta katse wayar. Tun tafiya Amal yau ta kasa samun sukuni, sosai kalaman Amal sun taɓa ta. Duk suka sa ma ta tsani kanta. Buɗe ƙofar ta ta ce bari ta buɗe ƙofar ta ta ce sai ta fita. Sai ta ga Afzal a tsaye a bakin ƙofar bayan yana wani irin nishi kamar zaki, ga yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi jazir da su. Wai shin har yaushe ya shigo bata ji ba ma? Ashe bata kulle ƙofar ba, duk don saurin ta ɗauki kiran Nazifa kafin ya tsinke. Kafin ta ankara kawai ta ji ya finciko ta da hannunta, sai da ya fiddo ta daga bayan tukunna. Tsurewa ta yi ta shiga yin karkarwa yayin da idanunta suka ciko dam da hawaye. Da wa kike waya? Ya tambaye ta cikin wani irin salo da ya mugun firgita ta. Kai zalla take iya kaɗawa. Na ce da wa kike waya? Ya daka mata wani irin tsawar da tattuni ya sa ta shige sakin fitsari tsabagen tsoro. Uncle dan Allah. Kafin ta ƙarasa magana ne ya daɗa daka mata wata tsawar. Ya sake nanata mata da wa take yin waya. Hannu ya mika ya fizge wayan nan tare da shiga call ɗin. Last number da ta yi waya da shi ya yi dialing. Ba da daɗewa ba Nazifa ta ɗaga. Hello Safiya. Wani irin rawa jikin Afzal ya fara lokacin da ya ji sautin muryar Nazifa a cikin wayar. Kashe wayar ya daga sama kawai Safiya ta ji saukan mari a fuskarta. Wani irin rikirkitaccen ihu ta saka yayin da ta soma ganin taurari suna bin kanta. Bai bari ta gama dawowa hayyacinta ba, ya ƙara mata a wani marin a kumatunta ta riƙe tana kuka. Abinda ta turo ki gidan nan ki yi kenan ko? Ki shiga tsakanina da Amal ko? Ya daka mata tsawa, wa kuka tura a kaɗe? Kai zalla take kaɗa masa yayin da ya gama tsurewa. Na cewa kuka tura a kaɗe? Nan ma shiru ta yi.
Ina miki magana kenan. Ya finciko ta ya haɗe da kai mata wani marin. A rikice ta ce, "Anti ce ta kaɗe, anti ce ta aika a kaɗe ta, wallahi ba ni ba ce." Ya faɗa cike da ƙin yarda. Kun sa a buge Amal kenan ko? Ba ku da hankali ne? Tura ta ya har jikin bango sannan ya shaƙe mata wuya. Take idanun Safiya suka kaɗa yayin da ta shiga yin tari kaɗan ya rage Afzal bai kashe ta ba, sannan ya sake ta. Nan ta sauka ƙasa tana wani irin tari. A ina kuka sa aka buge ta? Shiru ta yi, sai kuka kawai take yi. Wani bal ya da ita da ƙafa yana sake nanata mata. Cikin tsananin kuka ta ce, "Wallahi ban sani ba, tunda anti ce ta ce za ta sa a buge ta. Na ce kar ta yi amma ta ƙi ji na." Wani bal ɗin ya sake yi da ita. Ƙarya kike yi, a ina kuka sa aka buge ta? Uncle, wallahi ba ƙarya nake ba. Ta ce dai daga makaranta za a ba anti, amma wallahi ban san a daidai ina ba ne, don Allah ka yarda da ni. Cikin huci yake jaddada mata, tabbas idan wani abu ya faru da Amal to ko kafara ba zan yi ba. Sai na sa hannu, ni da hannuna zan sa in kashe ki. Yana kaiwa na ya fice daga gidan. Mukulli ya sa ta waje, sannan ya ƙarasa ɗakin ya ɗauki ɗin motarsa ya fice. Bai tsaya ko'ina ba sai gidan Nazifa. Tana zaune a kan dining tana cin abinci kawai ta ga shigowa Afzal kamar diran mikiya. Cikin fara'a ta ce, "Ya Ruhi," ta fara kiran sunan shi haɗe da miƙewa don ta mai sannu da zuwa. Peck ta mishi a gefen kumatu. "Me ka shigo yi ne? Ba sai gobe za ka zo min ba?" Ko amsa ta ya kasa yi, yayin da zuciyarsa ke raya masa kawai ya haɗa kanta da jikin bango ya shaƙe mata wuya har sai ta daina numfashi tukunna ya sake ta. Danne zuciyar nashi ya sannan daga gefe ya yi dialing lambarta ta wayar Safiya. "Excuse me," ta ce da shi tare da nufar dining ɗin don ɗaukan kiran. Ba ƙaramin harbawa zuciyarta ya yi ba ganin Safiya ke kira. Shin wai me ke damun yarinyar nan ne haka? Rejecting ɗin call ɗin ta yi. Nan da nan Afzal ya sake buga mata, har rawa jikinta yake ta kuma rejecting. Juyawar da za ta yi ne ta ga Afzal gab da bayanta. "Mu je ka watsa ruwa ko? Bari in sirka maka ruwan." Kafin ta ce za ta taka ƙafa Afzal ya riƙo hannunta. "Waye ke kiran ki?" ya tambaye ta. Ta ce, "Daga kamfanin Airtel ne. Wallahi ka san su kiran mutum kawai suke ko yaya." Wayan Safiya ya ɗaga ya sake dialing lambar nan. Wayar ta shiga ƙara. Kafin ta ce za ta katse ya sa hannu ya hana ta. "Ba Safiya ke kiran ki ba, ki ɗaga mana." Karkarwa ta shiga yi a wajen, bata san lokacin da ta saki wayar tata a ƙasa ba, da ta hango wayar Safiya riƙe a hannunsa. Bari bakinta yake yayin da cikinta ya ɗori ruwa. Wani irin zazzafan mari mai rikitarwa ya zabga mata. Wani irin ihu ita ma ta saka, bata ankara ba, ya sake kai mata wani. Abinku da farin fata take fuskar nata ya yi ja, yatsun Afzal guda biyar suka bayyana a kai. "Ya Afzal, don Allah ka yi haƙuri," ta furta cikin wahala da tashin hankali. Har wani kurma-kurma ta fara ji ma, kanta gaba ɗaya zafi yake mata. "Idan da an gaya min cewa ke ce ba zan taɓa yadda ba. Duk wannan abin ashe ke kike tasha min da hankali. Wace irin munafuka ce ke? Tukunna ma wai me Amal ta tare miki? Ki gaya min me Amal ta tare miki da kika zaɓi ki ƙuntata mata, ki sa in tsane ta, ki shiga tsakanin mu haka. Ba ki tsaya a nan ba, har sai da kika sa aka kaɗe ta. Ba ki da hankali, so kike ta mutu ko?" Ya Afzal ta buɗe za ta ce wani abu. Wani marin ya sake kai mata, don yadda ko muryarta ma baya son ji. Ihu Nazifa ta sa sai da Hindu da ke bacci ta fito daga ɗaki. A kiɗi maganin Afzal ne da kansa ta ja ƙofar da ta sa ki gaba ɗaya. "Me ta tare miki na ce?" Hannunta ya tamko yana yi mata wani irin riƙo. Tuni ƙasusuwanta suka shiga yin ƙara. "Ya Afzal, don Allah ka yi haƙuri, kar ka karya min hannu. Ki bani amsa, me Amal ta tare miki? Zan faɗa maka, amma don Allah ka sake ni." Sassauta riƙon nashi ya ce, Ina jin ki, idan kika bari na sake tambayar ki wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Me Amal ta tare miki na ce miki? Cikin tsananin kuka da azaba ta ce, mene Amal bata tare min ba, yaya Afzal? Komi ma Amal ta tare min, tamkar katanga haka Amal ta shiga tsakanina da samun soyayyarka. Yadda kake son ta ba haka kake so na ba, yadda kake jin za ka iya sadaukar da rayuwarka a kanta ba haka kake ji na ba. Komi Amal, ko shopping muka fita sai ka tambayi ina na Amal, wayanka duk hotunan Amal ne a ciki. Girki na sani Amal ta fi ni iyawa, ta fi ni iya tarairayarka, ta fi ni iya nuna maka soyayya, ta fi ni kyau, ta fi ni fasali, ta fi ni ilimin boko da na islamiyya gaba ɗaya. Komai da nake tunani Amal ta fi ni da shi. Ga shi da shigowarta gidan nan dududu ba ta fi wata 3 ba, amma har ta ɗau cikinka. Ni shekara 3 da watanni na kasa yin hakan. Amal na da ciki ya katse ta cike da ƙin yarda. Kuka take sosai ta gyaɗa mai kai. Amal na ɗauke da cikinka ya Afzal, ni ba zan iya ba. Ta ko'ina Amal ta fi ni, ta ya kake tsammanin zan iya yin kishi da ita? Ya Afzal, ina son ka don Allah kar ka ga laifina, wallahi son da nake yi maka ne ya janyo komai. A kanka zan iya sa a yi wa mutum ko ma menene. A kanka kuwa zan iya duk wani makircin da kake tsammani. A kanka zan iya sa mutum ya zargi matar shi. Zan iya sa kuma a buge mutum don a illata min shi. Ina son ka yaya Afzal, a kan soyayyarka kuma zan iya yin komai. Zuciya ne ya ɗebe shi ya sake kwaɗa mata wani marin na huɗu kenan. Ƙasa ta sauka yayin da ta shiga rera kuka. Kin san Amal na da ciki, kika sa aka kaɗe ta saboda ki kashe ta ko ki kashe abin da ke cikinta Nazifa. Har yanzu ya kasa amincewa da hakan. Dama duk wannan abubuwan da suke faruwa ke ce ke, dukkanin makircin da kika shuka har kika fitar da Amal daga ɗakinta bai ishe ki ba, har sai kin sa an nemi a kashe ta ko? Ashe haukan naki har ya kai wannan matakin, za ki iya yin kisan kai. Ɗana kike son ki kashe min, kuma haka kike cewa kina so na. Mahaukaciya ce ke Nazifa, ki sani na tsane ki, duk wani mai ƙaunar ki ma shi ma na tsane shi. Ya Afzal, don Allah kar ka ce haka, ba zan iya rayuwa ba kai ba. A shirye nake da in hallaka duk wani wanda yake shirin shiga tsakanina da kai. Zuciya ne ya ɗebe shi ya shiga yin bal da ita a wajen. Belt nashi ya zare, ya shiga zane ta, ta duk inda zanen ya sauka sai dai kawai a ga yayi ja wajen. Ɗan banzan duka Afzal ya yi mata, sai ka ce ya samu ganga ko jaki. Dukan da tun da babarta ta haife ta ba a taɓa yi mata irinsa ba. Sai da ya ga ta fara yin amai a wajen sannan ya bar ta sai wuci yake. Ki buɗe kunnuwan nan ƙashin nan naki ki ji ki saurare ni da kyau. Wallahi tallahi kin dai ji rantsuwa ba kafara. Idan abu ya samu lafiya Amal, me hana ni kashe ki a gidan nan sai Allah Nazifa. Da hannun nan zan kashe ki. A daidai ina kika sa aka buge ta? Nazifa ba bakin magana banda kuka babu abin da take iya yi. Yadda jikinta ya yi tsami, nan take ya sake ɗaga belt ɗin ya zabga mata. Ba magana nake yi miki ba, yaya Afzal, don Allah ka yi haƙuri na tuba, ba za ki amsa min ba kenan. Bata ankara ba ya sake zabga mata. Nazifa sai ihu take tana kuka tana neman agaji, amma ba wanda zai iya taimaka mata, ba mai gadi. Hindu kuwa uwar tsoro tuni ta rufe kanta a ɗaki, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai take ta nanatawa. A ina kika sa aka kaɗe ta ya sake tambayar ta. Daidai bakin makaranta ne, don Allah ka yi haƙuri na tuba ya Afzal. Ba wani tuba da zaki roƙa a wajena. Allah in dai wani abin ya same ta, tabbas kuwa za ki ga abin da zai biyo bayan ki. Yana kaiwa nan ya wuce kicin ya kulle ƙofar da ke Ya zare sannan ya wuce ɗakinsu. Ya tattara spare key ɗin na gidan ya sanya a aljihunsa. Ya dawo ya ɗaga wayanta ya fice, ya kulle ƙofar ta waje, yadda bata isa ta kira kowa ba balle ta yi tunanin ma guduwa. A 360 ya bar gidan nata, ya wuce can bakin makaranta, ya shiga tambayar mutanen da ke kusa batun hatsarin da aka yi ɗazu. Ina aka kai yarinyar? Da yawa suka ce ba su sani ba. Da ƙyar ya samu wani mai shagon ya ce TH aka tafi da ita, tunda shi ne asibitin da ke kusa da nan ɗin. Bai ɓata lokaci ba, ya wuce TH da inda ya zarce emergency ward ya shiga neman ɗakin da Amal take ciki. Sai an je an siyo jini saboda ba mu da shi a nan, kuma tana zubar da shi sosai, cewar likitan da yake aiki a kan Amal. Ku je ku nemo yanzu, type O ne negative. A guje ta fito inda suka ci karo da mutumin da ya kawo Amal da direban shi. Yana tambaya jikin nata, ya yi saurin tambayar ta, ku yi haƙuri amma patient ɗin ta rasa jini sosai, wanda dole sai an ƙara mata jini, gashi an je ma babu irin nata. Wane group ne jinin nata? Ta ce O ne, ta sanar da shi. Idan ban manta ba ni ma kuma ai nawa O ne, sai dai nawa O plus ne. Eh kuwa tabbas ka ga ba dama ka iya bata kenan. Ya ce to yanzu kun tabbata inda za ku je, za ku iya samo nata? Gaskiya ba mu da tabbacin hakan sa, sai mun je mun duba tukunna. To ai duk ɓata lokaci ne wannan, ina kuma a ce an je can ɗin babu. Ai mun koma baya kenan. Haka ne kuma sa, me zai faru idan ba a yi mata ba yanzu? Da muka gudanar sakamako ya nuna mana tana ɗauke da juna biyu ne, kuma muddin ba a kawo da wuri ba a kan lokaci, to za ta iya rasa ranta da kuma abin da ke cikin cikinta. Mu je ku gwada jinin nawa, in irin nata ne sai ku ɗiba. Bags nawa kuke so buƙata? 1.5 sa. Ya ce to mu je ki ɗibi nawa kusan ku sa mata a wurin kafin lokaci ya ƙure. Haka kuwa aka tafi. Alhajin nan ya ji wani irin tausayawa yake yi wa Amal, duk da cewa bai santa ba, amma jinta yake a kusa da zuciyar shi. Nan da nan aka yi ɗakin ɗiban jini da shi, amma da fari aka gwada jinin nashi, inda ya matching da na Amal. Bayan nan aka kuma yi mai wani gwajin aka tabbatar da cewa jinin nasa baya ɗauke da wani cuta. A nan aka zuge leda 1.5 kamar yadda likitan ya buƙata. Kamar yadda likitan ya ce idan aka ƙara mata nashi, shi ma za a nemo sai a ƙara mai. Godiya sosai mutanen asibitin suka yi ta masa. Nan da nan aka sa wa Amal aka ba ta taimakon gaggawa da ikon Allah kuma aka samu aka ceto ta ba tare da wani abin ya samu ɗan cikinta ba. Har a nan su mami ba su da labari saboda koya Amal ba ta fito da shi ba, bare a lalumo layin waɗansu daga ciki, saboda a cewar ta test za ta je, za ta dawo gida, ba ta damu ta fito da wayan ba. Har a nan wannan alhajin da ya ba Amal jinin jikinsa bai tafi ba, yana nan yana jiran farfaɗowarta. Tana farfaɗowa ne likitocin suka yi mishi magana na ya ƙarasa cikin ɗakin inda ya tarar da ita a kwance a kan gado da bandeji naɗe a kanta da ƙafarta kuma da wani a hannunta wanda aka naɗe mata shi tun daga wuya. Da alama shi ma ya samu matsala ne. Sosai ya tausaya mata, bari ma da ya ji tana da ciki. Ga wannan shine mutumin da ya baki jinin jikinsa har leda 1.5 da aka sa miki kyauta. Sai ki yi masa godiya, nas ɗin ta faɗa. A hankali Amal ta shiga juyo da kanta har ta kai akan wannan mutumin. Mutuwar tsaye mutumin ya lokacin da ƙwayoyin idanunsa suka haɗe. Ita kanta Amal sai da ta ji wani iri a jikinta. Tabbas bata mance fuskar ba, amma sai ta ji kama sai ji take a jikinta Kamar ta taɓa haɗuwa da wannan mutumin, amma kuma ta rasa a ina ne. Shi ma ta ɓangaren shi kallon Amal yake na sosai ba tare da ya koda ƙifta ido ba. Jiya kamar sun taɓa haɗuwa a wani gun, amma duk yadda ya yi ya kasa tuna ina ne. Da ya ci gaba da kallon cikin idonta kuwa, sai gani yake kamar kansa yake kalla a ciki, saboda kamar da suka yi. Wani irin mummuna tsinkewa gaban shi yayi yayin rayuwarsa na da ya fara taho masa. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri baba, ta ce da shi. Kai ya saurin kaɗawa haɗe da sakar da murmushin dole. Ba komai, ba komai ‘yata, sannan Allah ya sauwaƙe. Amin, ta amsa da murya can ciki-ciki. Ya sunanki? Ta ce Amal Abdallah, ta sanar da shi. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa jin sunan mahaifinta. Mahaifiyarki fa? Ta ce Jamila Muhammad sunanta. Ido ya rufe na ɗan ƙanƙanin lokaci yana ƙoƙarin manta abin da yake shirin dawo mai. Ba zai taɓa mancewa da wannan suna ba. Ko a ina ya ji sunan nan ya san sunan Jamilansa ce, amma kuma ai ba ita kaɗai ba ce Jamila Muhammad a duniya. Zai iya yiwuwa wata Jamila Muhammad ɗin ce, amma idan kuwa ita ce fa? Da sauri ya ce kai ba haka ba ne ba ma, ya kaɗa kansa yana ɗauke wannan mummunan tunanin da yake faɗo mai. Murmushi ya sakar wa Amal. Ko za ki ba da lambar mahaifinki a kira shi? Da biyu ya tambaye ta hakan don jin me za ta ce. Idan har ta ce eh, wannan yana nuna kenan ba shi da alaƙa da ita. Idan kuwa har ta ce ba na mahaifinta sai na mahaifiyarta, to tabbas zarginsa a kanta ya tabbata. Kawai sai ya ji ta ce eh. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke haɗe da yi ma Allah godiya, tunda har tana da mahaifi, to ba abin da yake zargi ba ne haka. Nan da nan ya zaro wayarsa daga aljihu. Amal ta lissafa wa lambar Fafi, wanda ya kira take bayan sun gaisa ne ya sanar da shi abin da ke tafe da shi. Inda Fafi ya ce yanzu haka ma suna hanyar zuwa asibitin, mijinta ya riga ya kira ya sanar da su. Iyayenki suna hanyar tahowa, sun ce mijinki har ya kira ya sanar da su, ya ce da Amal. Lokaci guda zuciya Amal ya buga da ya ji da ta ji ya ambaci Afzal. Idan su mami suna yi wa Allah kar su ƙara sunan da shi, ba ta ƙaunar sake sanya shi a idanunta har ƙarshen rayuwarta. Ba za ta taɓa mancewa da abin da ya mata a rayuwa ba. To Amal, bari in je na biya kuɗin naki ko in amso miki magungunanki. Baba da ka bari kawai, ka yi mai wuyan ai ko iyayena abin da za su yi min kenan, don Allah kar ka damu. Ba komai ‘yata, ke dai Allah ya baki lafiya. Amin, na gode, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Da haka ya samu ya fice ya tura direbansa ya biya komai, aka amso magunguna sannan aka miƙa nas ta kai wa Amal. Nas Amal ta kira ta, na'am kina buƙatar wani abu ne? Ta ce ya lafiyar bebi na yake? Ko ya zube ne? Cikin ki ɗin nan baiwa Allah yana nan, an samu an tsayar da zubar jinin kamin ya isa cikin mahaifarki ya ɓata cikin. Wani hamdala Amal ta sake yi, ta ce na gode. Ƙafana da hannuna fa? Ta ce targaɗe ne. Targaɗe ne ko karaya? Targaɗe ne duka biyun. Ta san zato zunubi ne, amma tana da tabbacin Nazifa ce ta sa aka yi mata haka. Na sosai ta duba kwalta kafin ta tsallaka. Har yaushe ne za a ce wannan mota mai uban gudu ta biyo ta? Dama fakonta kawai motar yake. Tana sake zargin Nazifa ce duk ta sa aka yi mata haka. Batun dan ta san batun tana da ciki ne daga bakin Safiya, shi ne take sa raba ta da abin da ke cikin cikin nata. Ƙarshe kuma idan har ba a bakin Nazifa ko Safiya ba, to duk yadda za a yi Afzal ya aka yi to Afzal ya san ta yi hatsari. Nas ɗin ce ta tsamo ta daga duniyar tunanin da ta wulla. Iyayenki sun sake yin waya, an yi musu kwatancen ɗakinki, yanzu za su shigo. Kai zalla Amal ta gyaɗa sannan ta mai da kallonta ga jinin da ke shigewa jikinta.
Mamakin halin alkhairi irin na mutumin nan kawai take, yadda bai san ta ba, bai san wani nata ba, bai san daga ina ta fito ba, amma har ya ɗibi jinin jikinsa leda ɗaya da abu ya bata. Gaskiya ne, Allah ko a ina Allah yana kare bayan shi, to Allah ya saka mai da alkhairi. Dab da su Fafi sun zo shiga ƙofar ward ɗin na su Amal ne suka tarar da Afzal a tsaye a bakin ƙofa da tashin hankali bayyana ƙarara a fuskar shi. Yana ganin su ya nufe su. Dakata Afzal, Afzal, Fafi ya tsayar da shi ta hanyar ɗaga hannunsa. Ba na buƙatar jin komai daga bakinka. Ka kira mu ka sanar da mu abin da ya samu baby, mun gode. Allah ya saka da alheri, kana iya tafiya. Don babu wata alaƙa kuma tsakaninka da Amal yanzu. Fafi, don Allah kar ka yi min haka. Don Allah kar ka raba ni da Amal. Ina roƙonka. Fafi ya kira wata nas, don Allah ku janye bawan Allah nan daga nan. Bawan Allah tun ɗazu aka ta ce, bawan Allah, ba tun ɗazu aka sallame ka ba, ba ka da appointment da kowa a nan, ba zai yi ka shiga nan ba, don haka don Allah ka yi haƙuri ka tafi. Ta kewayo tana tambayar Fafi bayan da ta gama da Afzal. Nan Fafi ya mata bayanin komai, lambar wayarsa ta amsa, ta zuba a cikin kwamfutar da ke gabanta. Yana gama scanning ya nuna wayar da suka yi last phone a desk ɗinsu ne. Bismillah, ku zo in shiga da ku. Afzal ya juya ya ce, don Allah mami, kar ku yi min haka. Lokacin da ta zo shigewa ciki, ko kallonsa mami ba ta yi ba, balle ta san ma yanayin da yake ciki. Kawai suka wuce inda aka nuna musu inda Amal take. Kuka kamar ɗan yaro Afzal ya shiga yi a wajen, yau ina zai sa kanshi idan su Fafi suka raba shi da Amal? Ya suke son ya rayu idan ba Amal a tare da shi? Ta ya suke son ya fara neman tuba idan ko kallonta ba za su inda ko kallonta ma ba za su bar shi ya yi ba? Yau ina zai jefa kanshi? Tabbas ya tafka babban sokwanci na ƙin saurara mata da yi lokacin da take son yi mai bayani. Tabbas ya tafka babban laifi na amincewa da maganar Safiya a kan na Amal da ta kasance ita matar shi ce. Ta ina zai fara ba ta haƙuri? Ta ina ne zai fara nuna mata? Ta yaya ya nadama a kan abubuwan da ya yi mata? Tabbas ya tafka babban kuskure a rayuwar shi na amincewa da duk maganar da aka faɗa masa ba tare da ya gudanar da bincike a kai ba. Duk irin hali irin nashi yana tattare da asara kuwa tabbas, masifa da kuma nadama a kowace irin rayuwa ce ma. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.